طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna Juma'a ta ƙarshe a watan Rajab, zai zama 28, haka ne da takwas ko da bakwai bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1445. Muna fuskantar watan Sha'ban, don akwai tarin tambihat. Maybe mu iya ware mai sati, okay, sati na gaba kaman ko na tafiya da zan yi zuwa Africa TV. Ranar Juma'a maybe zan tafi, to kaga Juma'a muna hanya ke. Asabar, Lahadi kafin a ce a dawo Monday. To maybe in akwai muhadarar da kwamitin masallaci za su iya shiryawa, to kaga za a iya shirya shi ranar Juma'a ke. Amma duk da cewa muhadara is not easy, ba kamar karatu da ake samun shi balash. To maybe muhadara yana buƙatan wani tanadi mai yawa yawa. Don akwai irin wannan provision, to kaga sai a tanada wanda zai zo yi muhadara ko ya zo yi tunatarwa kan dai a bar wurin haka empty. To Allah mai girma da kuka samu dace fi duniya al-akhirah. To maybe za mu ware ma Sha'ban lokaci ko ba nan ba. Maybe Alhamis, Juma'a, maybe za ka yi bin sha'awa zauren abubuwan yake da abubuwan da ya shafi Sha'ban. To dangane da watan in ya kama, kaga kada mu mance da addu'an ganin wata ɗaya kenan. Maybe a ce gobe 29, to kaga Lahadi maybe ɗaya ke, ko kuma 30, maybe ranar Litinin 1 ga wata. To wannan dai kwanaki kada mu mance da addu'an ganin wata, addu'a ce mai muhimmanci. Wanda da ce mu musulmai yawanci ba ma sa hankalinmu a cikin wannan addu'o'i. Allahu akbar, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani was salamati wal islam wat tawfiq lima yuhibbu rabbuna wa yarda rabbuna wa rabbuka Allah. Abu na biyu, wata ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yawaita azumi a ciki, kuma wata ne da ake tafiya da ayyukan mu gurin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce yana so a tafi da aikin shi gurin Allah yana mai azumi. To kaga mun kuma yaya al'amarin namu yake, Allahu a'lam. Akwai dai bayan Allah masu ƙoƙari, amma da yawan mu inda ya magana azumi ne to ba ma wannan layi. Amma bayan Allah tsararru za ka ga suna da ƙoƙarin wayannan azumin maka. Amma mafi yawanci za ka ce 70%, 80% wannan sunnar kamar ta fi ƙarfin mu. Sai dai kuma ce Allah ya ba mu lada. To ba da lada kuma Allah ba zai bayar ba. Haka kawai ba ka yi ba kuma ba ka yi ka ce Allah ya baka lada. Allah baya haka. Amma da kana yi ne sai wani uzuri ya hana ka, to automatically amma baka an gama. To a cikin kawo talhisi na sifatu saumin Nabi sallallahu alaihi wasallam, a wancan satin ba mance ba mun ɗauki nukta ta 12, me da me aka halatta wa mai azumi. Ya kama da kusan abubuwa tara. An halatta wa mai azumi ya wayi gari da janaba, mana matukan janaban ta same shi kafin fitowar alfijir. In bai yi wanka ba ne har alfijir ya fito babu komai, azumin shi zai yi. An halatta wa mai azumi abu na biyu ya yi asuwaki, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da asuwaki, kuma bai tantance mai azumi ko wanda baya azumi. Abu na uku, an halatta wa mai azumi ya yi kurkuren baki.
Da kuma shaƙar ruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kai matuƙa wajen shaƙar ruwa, sai dai in azumi kake. Wa baligh fil istinshaqi illa an takuna sa'iman. Abu na huɗu, al-mubasharatu wal qiblatu lis-sa'imi. An samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mubashara yana azumi, kuma yana sumbantar iyali shi yana azumi. Amma malai ce a wannan makaruhi ne ga saurayi, amma ga dattijo wannan babu komai. Sai kuma ɗiban jini don blood test, ko amma mutum allura, amma alluran da ba take zaman abinci ba, kaga kamar drip, wannan yana bata mutum azumi. Alluran da in amma mutum ya ji kamar ya ci abinci, shi ma ya bata mutum azumi. Amma allura na malaria, typhoid, irin wannan ƙananan allurori babu komai. Abu na shida, akwai alhijama, yin ƙaho. Ita ƙaho da farko in ka yi azumin ka ya lalace, wanda ya maka ma azumin shi ya lalace, aftar alhajim wal mahjum. Amma daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hijama yana azumi. To da wannan mutum ba zai jirkita ba, babu laifi. Amma idan mutum zai jirkita, to ya bar shi bayan an sha ruwa ke. Abu na bakwai, zauqut ta'am. Babu laifi mutum ya ɗanɗana abinci. In mutum ya ɗanɗana abinci, azumin shi bai lalace. Ya zo daga gurin Abdullahi ibn Abbas, ya ce babu laifi mutum ya ɗanɗana kunu ko wani abu haka, matukan bai wuce ma mutum maƙogwaro ba. Ɗanɗano kenan babu komai, amma mutum ya ɗanɗana zai wurgar da shi. Abu na takwas, babu laifi mutum ya sa tozali, alkuhul, ko mutum ya sa drop a idon shi ko a kunnen shi. Abu na tara, sabbul ma'il baridi ala ra'si wal iktisal. Mutum ya dinga zuba ruwan sanyi ko mai ɗan sanyi sanyi a kan shi. Ruwa mai sanyi mutum ya zuba a kan shi, ta zai iya kai mutum zuwa ga hallaka, musamman ƙasashe masu sanyi sosai, a masu zafi sosai. Kuma ka ɗibi ruwan sanyi sosai ka zuba, damuwa ne. Amma ruwa wanda yake da ɗan sanyi sanyi dan ka ji sanyi, wannan babu komai. Ko mutum ya dinga yin yawan wanka yana azumi, babu komai. To sai zo mana nukta ta 13, ya mata unwani: yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Dawa dawa aka ɗaga ma kafa ba sai lalle azumi ba. Dawa dawa aka ɗaga musu kafa? To ya kawo mana lamba na ɗaya, akwai al-musafir, matafi. Wannan da nassin Qur'ani Allah ya haɗa shi da mara lafiya, ko kuma a ce an fara ambata ma mara lafiya sai aka kawo matafi. Wa man kana maridan, kaga yanzu mana da marid, mara lafiya, aw ala safarin, ko mutum yana cikin tafiya, to shikenan, fa iddatun min ayyamin ukhra, ka bar azumin zuwa wani lokaci daban. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wa litukmilu al-iddata wa litukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Da wannan babu laifi matafi ya aje azumi. Akwai Hamza bin Amr al-Aslami, ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kasance mai yawan azumi ne shi Hamza ibn Amr. A asumu fi safar wa kana kathira siyam. Oke, daga cikin sahabbai akwai masu yawan yawan azumi. Kaga wannan Hamza ibn Amr, duk da cewa ba mu san shi ba, Hamza ibn Amr al-Aslami, mun fi sanin Hamza babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan Hamza ibn Amr yana da yawan yawan azumi, kamar irin Abu Darda. Shi Abu Darda ba kunna wuta a gidan shi sai dai an yi bako. Ok, me yake nufi kenan? Kawai azumi, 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 azumi. Abu Darda. Irin su Abdullahi ibn Amr ibn al-As, shi ba kullun azumi, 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 azumi. To suna nan, masha Allah, wanda aka samu su da kullun da kullun ne ma azumi. Ba irin azumin mu kai yau ka sha ba, a'a, kullun da kullun ne. Kama Abdullahi ibn Amr ibn al-As, kullun sai ya sauke Qur'ani, kullun da kullun qiyamul layli. Ba irin namu sai Ramadana, a Ramadana ma goma ƙarshe, ba irin wannan ba, ba irin ibadan nan. A sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam taka mai mulki kafin. To shi wannan Hamza ibn Amr Yana daga cikin masu yawan yawan azumi da Allah ya bai su, was-sa'imina was-sa'imat. Ce ya Rasulullah, zan yi azumi ina cikin tafiya? Sai ce sum in shi'ta wa afdir in shi'ta. Kai azumi in ka so, in ka so ka aji. Da wannan Anas ba shi ma ke cewa yayi tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin Ramadan, falam ya'ib as-sa'im 'ala al-muftir. Wanda yake azumi bai aibanta wanda ya sha ruwa ba, walal muftiru ala as-sa'imi. Sannan kuma shi wanda baya shan, yake shan ruwa, shi ma baya aibantawa mai azumi. Ma'ana wanda yana ba maka in matsala akwai saɓani ko matsala akwai dalili, wannan akwai dalili, wancan ma akwai dalili, to babu buƙatar mu aibanta juna. Kai kaga za ka ɗauki wancan ɗauka, ni na ga zan ɗauki wannan ɗauka, shi kenan. Kama kaga mu 'yan saɓanin zafin kai ne kawai, daga an saba mun khalas, sai kasance a ta wasu maganganu ana ta habaice habaice, kuma abin da bai dace ba. Amma su sahabbai suna samun saɓani. Kamar ga misali a nan sun samu saɓani wajen azumi cikin tafiya. Wani suna yi, wani ba su yi. Masu yi ba su aibanta wanda ba su yi ba, wanda ba su yi ba su aibanta masu yi ba. To kuma in an aibanta wanne ma, to ya kamata masu yi ne za su aibanta a wata mahangan kenan, ko kuma a wata mahangan ce a'a, wanda ba su yi su ya kamata su aibanta. To ba duka ba a samu wannan ba. To haka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kada wani azumi a kada wani a cikin ku yayi sallar la'asar sai ya kai Bani Quraiza. To su sun fahimci wannan maganar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam mahanga guda biyu. Wasu ka ce kar mi sallah sai mun kai, to sai mun kai. Kaga za a ce kamar su ne ahlul zahir ke, sai mun kai, sai mun kai. Duk da ce kada ku yi sallah sai kun kai Bani Quraiza, kada wani ya kuskure yi sallah, kaga sai sun kai ke. Wasu ka ce abu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam abin da muke fahimta shine ya umarci mu sauri ne. To sai suka yi sallah a hanya. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai aibanta kowa a cikin su. To kaga haka ya kamata matsalolin mu dinga ɗaukan su. Amma mu a Najeriya fala hawla wala quwwata illa billah. Zaka ji hadda tsine tsine. Wani sabuwa ne da ba su kamata. To Allahu musta'an. Wannan na farko ke an rangwanta wa matafi ya aji azumin shi. Da wasu za su ɗauka aji azumi a irin wannan lokacin namu bai halatta ba, saboda mu tafiye-tafiyenmu ba irin tafiye-tafiyen sahabbai ba. Domin su tafiyarsu maybe da ƙafa ko akan jakuna ko akan dawakai. Domin kuma yanzu a cikin AC ne kana tafiya kawai ka mimmike ko ka kwanta ba ana jan ka mota. To kaga tafiyar mu ba irin nasu ba. To amma duk da haka ma kana rabbuka nasiya. Ya Allah ya san da cewa lallai irin wannan abu zai faru kuma mutane za su dinga tafiya. Don nan sai ka duba maslahan kanka. Tafiyar za ta baka wahala, duk da cewa kana zaune ne ana janka, za ta baka wahala, khalas ka sha ruwa. Babu wahala ka yi azumi. Sama ƙasashe masu zafi, to sai ka duba in za ku yi tafiya, kaga yanzu maybe babu abinci kuma ba za ka samu abincin da za ka siya ba. To sai ka duba mai maslaha, kuma ga tsananin wahala. Yanzu ka ta shan ruwa ne kawai kana ta tsaki, ko kuma dai kawai kai azumi ne ka samu lada. To sai ka duba maslahan kanka, in irin wannan wanda ka daure kai azumin kawai. Kamar an ce a faɗo irin ranar Ashura, Tasu'a, na iya tuna mai wani tafiya 2018, sai aka ce alhazai za su dawo daga Makka zuwa Najeriya. Sai aka ce za a taso ranar Ashura. Ranar Ashura yau shi kenan? Ranar 10 ga wata. To za a ɗibo alhazai daga nan Makka su tafi airport, daga airport su jira jirgi kafin a ce a dawo da su. To an fara dai fito da kayan tun irin ƙarfe 10, tun da safe suka ce a fara fito da kaya. To ba har da ka a gurin ba dai kusan azahar. To sannan kuma an je can kusan la'asar aka yi sallar la'asar a can. To kaga yanzu daga la'asar kuma ba abinci, dan kofin ti da zaka sha sai a ce ma miliyan 10. To To kaga wanda ya azumi ce to alhamdulillah, su kuma alhazai ba su samu an ba su abinci ba sai kusan buɗe baki. Ce ok, to alhamdulillah. Kaga yanzu dai 0-0 ke. Da ma mutum ya ɗauka shi kenan, kaga wannan abincin sai ya buɗe baki da shi. Amma dai in ka ɗauki azumi za ka sha wahala sosai. To amma dai alhamdulillah, Allah mai girma da kuka karɓa. Mutum na biyu shine almarid, mara lafiya. Shine Allah ya haɗa su da matafi, ya ce wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. To shi mara lafiya, wani irin rashin lafiya ne aka halattawa me shi ya sha ruwa? To sai malam ce wal maradul mubihu lil fitri huwa alladhi yuaddi ma'a as-sawmi ila dararin fi nafsi. Shine da zai cutar da kai. Ce in kai azumin nan fa zaka ga musu aw ziyadati illa, ko kuma rashin lafiyar zai karu in kai azumi. Mana tunda ba za ka samu ka sha magani ba, ba za ka samu ka sha ruwa ba, ba za ka samu ka ci abinci ba. Aw yukhsha ma'ahu ta'akhkhuru shifa, ko kuma in kai azumi to zai zama al'amarin naka lafiyar za ta yi ƙasa. To in haka ne an halatta maka ka sha ruwa ke.
Afwan.
Lafiyan kuma ya zama wanda zai iya cutar da mutum, ko kuma yi azumi rashin lafiyan zai ƙaru, ko kuma samuwar lafiyan zai yi jinkiri. To shi kenan amma mutum izini da ya sha ruwa. Sai mutum na uku da na huɗu a haɗe suke, alha'idu wan nufasa. Malamai duka sun yi ijma'i akan ita mai al'ada da mai jinin haihuwa bai halatta ba su yi azumi. Kuma dukkan malamai sun yi ittifaki akan za su sha ruwa kuma za su rama. Wa annahuma idza samata, kuma idan ma sun ce za su yi azumi a haka, lam yujzi'uhuma as-sawm, azumin bai ba. Ko ta yi ma ta saba wa Allah ne, ta saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu mace mai al'ada an rangwanta mata, mai jinin haihuwa ma duk za su ajiye azumi, amma za su rama azumi, ba za su rama sallah. Mutum na huɗu, ash-shaykhul kabir alfani wal mar'atu al-ajuz, tsoho da tsohuwa, su ma an rangwanta musu azumi. Ibnu Abbas yake cewa ash-shaykhul kabir wal mar'atu al-kabira la yastati'ani an yasuma, wanda ba za su iya azumi ba, to shikenan yut'imani makana kulli yawmin miskina. Tsoho da tsohuwa duk rana ɗaya kawai sai a ce za su ciyar da miskini. Kaga wannan shine faɗin Allah mai girma da kaka, wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Ibnu Abbas zai fassara wannan cewa shine ash-shaykhul kabir alladhi la yastati'u as-siyam fayuftiru. Kai tsoho ba dora maka farilla ba ma sai ka sha ruwa. Wa yut'imu an kulli yawmin miskinan, duk rana sai ya ciyar da miskini. Amma wannan riwaya ce nisfa sa'in min hinta, nisfa sa'in min hinta, rabin sa'i, ma'ana mudu 2 kenan da hinta. A riwayar Abu Hurairah shi kuma ya ce a'a, duk wanda ya girma, man adraka hulkiba falam yastati an yasuma Ramadan, duk wanda girma ya kama shi bai iya azumin Ramadana ba, to fa alaihi bi kulli yawmin mud min qamhin, to sai ba da mudu ɗaya na alkama. To yanzu ya za a yi kenan? Mudu nawa zai bayar kenan? A nan ce mudu 1 na alkama, can kuma ce mudu 2 na hinta. To maybe sai a yi duba, in an ce yanzu mudu 1 na shinkafa fore, kaga wannan yana daidai da mudu 2 na gero? A mudu 2 na gero bai kai haka, wancan ya fi tsada. To shi kenan sai za a yi duba value ɗin, me muka fi ci? Ok, yanzu an fi cin shinkafa ne. To kaga shinkafa muka fi ci, ba ka zo ka ce za ka fitar da wannan abin da tsoho ba zai, sai ka ce za ka ba da ne masara. Amma haka mu muke yi. Yanzu ka duba ko sadaqatul fitri, me muka fi ci ne jama'a? Shinkafa. Da me muka fi fitarwa? Masara. Masaran ma wanda kun ci ya gama cinyewa. Na wata masara gaba ɗaya ne ga ta nan ga ta, wanda ma surfaffiya.
Wanda an surfa, an tace, an yi komai da komai. To gwanda gwanda wannan ko kai ma ka ba ce to za mu ɗan taɓa tuwo na kwana 2. Ok, za mu ɗan taɓa tuwo na kwana 2, amma ba shi ne abincin cin ba. To don nan muna fitar da abin da ba ma so, kuma Allah ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Da ma suna ganin wai kamar iya yi ne, ya iya yi yake. Mai malaman fiqh suke gaya mana, ana fitar da shi min ghalibi quti ahli balad. Da ma sun ga ɗan samari suna fitar da shinkafa, sai ce wai kai kai kai, a koma yadda ake a da ne. A ya za a koma yadda yake a da? To dole za a iya dubawa mudu 2 abinci mai arha, ko mudu 1 abinci mai tsada. Ko kuma wa an Anas ibn Malik annahu da'ufa Anas an as-sawmi aman. Akwai shekaran da gaba ɗaya bai yi azumi ba Anas ibn Malik. Fa sana'a jafnata tharidin, sai abinci, fada'a 30 miskinan fa ashba'ahu. Ya kira miskinai 30 ya kosar da su shike. To za a iya tattara abincin watan gaba ɗaya ke, a yi abinci da yawa, miskinai 30 su zo su ci khalas. Ko kuma duk rana ɗaya ya ce miskini ɗaya. Maybe wannan zai fi zama shi alternative ga wanda ba shi da shi. Duk rana ɗaya kawai abincin miskini ɗaya. Sai a duba miskini ɗaya nawa zai iya ci abincin, misali naira 500 zuwa 600 ya wadatar duk rana ɗaya ke. Yanzu an rangwanta ma tsoho da tsohuwa. Na biyar akwai alhamil wal murdi, matan da take da juna biyu an rangwanta mata, da kuma wacce take shayarwa. To sai dai waɗannan mutanen biyu akwai saɓani mai yawa a kansu. Yawancin malamai suna danganta ita mai juna biyu da mai shayarwa suna ɓangaren mara lafiya. Gaban Malikiya suna ce suna ɓangaren mara lafiya. To tunda suna tare da marasa lafiya, me Allah ya ce mara lafiya zai yi? Zai aje azumi, kuma fa'iddatun min ayyamin ukhra. Kamar suna ganin a'a, su din idan ba za su iya ba, to akwai wani sauƙi da aka ba su, kuma sauƙin an samu daga gurin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai fatawan Abdullahi ibn Abbasin da Abdullahi Ibn Umar. Mala ya kama da shi a can ciki a ƙarƙashin alfidiya, nukta ta 18. Malik ya rawaito daga Nafi ce Abdullahi Ibn Umar an tambaye shi dangane macen da take da juna biyu, idan khafat ala waladiha, in tana jin tsoron yaronta, sai ce a tuftiru wa tut'imu makana kulli yawmin miskinan muddan min hintatin. Kawai ta sha ruwa kawai, duk rana za ta rama ne. Amma ka duba fa a nan ya ce idza khafat ala waladiha. Ta gwada azumin, tana gani yaron fa ba zai kai ba, ko za ce yaron zai mutu. To kuma ba zai ba da wannan report din? Ita ce za ta ba da report din ko likita ne zai ba da report din? Yau likita ne zai ba da report. An kai shi asibiti, sai aka gan shi a galabaice. Ce ya ce uwar tana azumi ne. Ce to in ta ci gaba kuwa maybe za a rasa yaron. To haka nan ma ka samu daga Ibnu Umar ya ce alhamil wal murdi'u tuftiru wala taqdi, wala taqdi. A wata riwaya matar shi ne ta tambaye shi lokacin tana da juna biyu, sai ce afɗiri, kawai ki karya azumin ki, wa at'imi an kulli yawmin miskinan wala taqdi. Su matafiyar su kenan nan cikin sifatu saumin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ce wata hanya ta uku, ‘yar Abdullahi bin Umar ne tana auren wani mutum Baƙuraishe, wa kanat hamilan fa asabaha atashun fi Ramadan fa amaraha an tuftira wa tutima an kulli yawmin miskina. Yace kuma ba samu wani sahabi da ya ce a ba haka fatawan yake ba. Wannan fatawan Ibnu Abbas da fatawan Ibnu Umar. Amma su malaman Malikiya suna ce a duba ai ita mara lafiya ne, tunda ba ta da lafiya kawai sa ta cikin me fa'iddatun min ayyamin ukhra, a bar azumin zuwa wani lokaci daban. To dole malai ka mana hadisin Anas ibn Malik.
Amma ma da ya ce Anas ibn Malik wannan shine al-Ka'bi, la Anas ibn Malik al-Ansari khadimi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace wa inna ma hadha rajulun min bani Abdullah ibn Ka'ab. Wannan wani ne daban, Anas ibn Malik. Shi rawa an Nabi sallallahu alaihi wasallam hadithan wahidan faqat. Hadisi ɗaya take riwaya da gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa hadha al-hadith. Yace in kana so ka duba shi a cikin al-Isaba fi tamyiz sahaba na Ibn Hajar, da kuma Tajridu asma'i sahaba na Imam Zahabi, wa qari ma Faidul Qadir. Sai kuma ka duba Faidul Qadir, ya ga akwai bambanci sosai. Su anan suna gaya maka shi Anas ibn Malik al-Ka'bi, to a can kuma yana wani lissafi ne daban. Mu ji hadisin, yace gharat alaina khaylu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Dawakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kawo farmaki. Fa ataitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa wajadtuhu yataghadda. Sai na zo na samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cin abinci. Fa qala udnu fa kul, ce bismillah, zo mu ci. Abin da yana nuna maka tawazu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ka shiga gurin gwamnati yana cin abinci, zo mu ci. Daman kai wani ne dama, amma kai miskini ne ma ba za ma a barka ma ce yana cin abinci tukun, yana ma cin abinci tukunna, ba za a barka ka gan shi. Da masu sahabbai ka duba, wai dare kawai sai zo gurin manzon Allah sai ya same shi yana cin me. Kamar da yan agaji suna nan, manzon Allah yana da wannan lokacin, yan agaji za su bari a ga manzon Allah? Yan agaji za su bari a ga manzon Allah yanzu haka? Ba za su bari a gan shi. To duk kowane lokaci yana da zuwa da irin nashi. Amma lokacin sahabbai ma akwai yan agaji, dakaru sosai ma sosai.
Dakarun Islam.
Yawwa, asalin sojoji ma sosai. Da ce kawai ya Rasulullah da'ani adribu unuqa hadha almunafiq, duka ɗaya kawai a sauke kan mutum. Da masu ba sa wani banga banga a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya rahama ga Sheikh Abubakar Yero, yana tafsiri a can ni kusa, ni kuma ina Wawa, dan tazaran ba yawa. To ya kai ziyara Wawa, ya yi wa'azi. To sai ga 'yan agaji nan, malam ya fito an tashi, inda ya kawo min ziyara ke. Suna wata wani banga-banga, suna ka san suna da ƙarfi ko in aka yi haka sai ka ga cewa ku bar mutane gaisa su ɗaya kawai shekara, ce ku bar su. Ce ok. Ya ce yan agaji ku bar su kawai mu gaggaisa da mutane so ɗaya shekara kawai. To gashi ma so ɗaya shekara ma ba zai samu. Wani zai ce a tun da ya gaisa da malam shi kenan, ganin shi kenan da malam. To kaga tawazu, ce ku gane su mu gaisa mana shi kenan. Ina gurin ba wani an gaya mun ba, ba wai an gaya mun ba, ni ina gurin muna tafiya tare da shi, suna wani babban gare, ce ku ƙyale mutane mu gaisa. Ce okay. To kaga malami ma zai iya controlling, zai iya controlling, amma ya ce a kar ku bar kowa ya shigo, kar ku bar kowa ya shigo, an gama. To don nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cin abinci ko sai shi wannan Anas ibn Malik ya shigo. To da yawa na mutum zai zai ce a ƙofar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wani mai gadi, kamar matan da ta gaggasa mai magana, ji ba, ittaqillaha wasbiri, ce ilayka anni, da Allah ta shiga bani. Manzon Allah aka gaya haka ba, yanzu manzon Allah an gaya mai haka yayi haƙuri, to ni fa ko kai fa, kaga sai mu gagara haƙuri kuma, saboda mun fi girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba haka ba al'amari yake. Da ta zo kawai sai fit ta shigo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce bata samu mai gadi ba a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ce ya Rasulullah kai haƙuri mana, ni ban san kai ba ne. Ce a innama sabru inda sadmatil ula. To zaka ga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu yake. Oke, fa sayakfikahumullahu take aiki. Ko masallacin ne ma abu yake. Balarabe zai iya shigowa ko da bai ka zo an fi kake. Ce ayyukum Muhammad, ayyukum Muhammad, a cikin ku ayi Muhammad. Shi hada rajul al-abyad al-muttaki, wancan farin mutumin da ka gan shi a kishin gide. Ka ga ga fadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba iya gane ma waye ne shugaban ba. Kaga duka wannan yana nuna maka tawadu'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan tawadu'un kamar an fara daina shi, ko ma ce an daina, an fara dainawa ko an daina, sai dan abin da ba za a rasa ba. Wai masu tawazu suna nan. Kai kama Najeriya na magana masu tawazu, ka ce a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Akwai tawazu.
Tabbas.
Yanzu ka duba tsofaffin kaset ɗin shi, zaka ga wata tsohuwar mota da yake hawa. Irin Mercedes ce wata tsohuwa, irin tsohon yayin nan can can. Kuma shi kayan shi baya sa wai gezina, wai babban riga mai aska uku, huɗu, biyar, la la la. Akwai tawazu kuma akwai gudun duniya.
Kuma yana da ɗan agaji duk wagunance, har ɗan agaji ne shi a cikin.
Ok, tare suke tafiya.
Tare suke tafiya.
To kaga akwai tawazu, kuma sirrin tawazu Allah ya bashi ɗaukaka. Ai ka ji karatun shi, ba wai karatu ne dai ta baka references, references daban-daban, a'a, shi ba ruwan shi da wani references. Kawai karatu baki da fasara shi ke baki baki da fasara. Yanzu yaro ƙaramin ya tashi ya karatu ya ce, a kamar karatun yaron da ya kuma na Sheikh Abubakar Mahmud, references barkate barkate. Amma shi aka kawai a fassara ne, a ba da fassara shi kenan. Kuma ka duba yadda Allah ya ɗaukaka shi a Najeriya. Okay. Wa ma tawada'a ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah. To. Daga cikin malamai masu tawazu a yanzu akwai Sheikh Ahmad Algarkawi a Kaduna ke. Shi malam ban san ko yanzu ma yana da waya waya wannan ko mai toci lafa irin wannan, wai shi ma ya riƙe waya. Wannan wani irin malami ne. Waya wannan sai dai kana neman shi ka nemi wani na kusa da shi, to sai ba malam din sai ku yi waya da shi. Kusan kullum cikin jallabiya yake, jallabiya ba jallabiya ba, gwanjo ba irin ta Saudiya mai tsadar nan ba. Ce okay. Da kuma takati ba, silifas irin na 500 din. Ce okay. To malaman da ya simfi simfi ne, ɗaliban ilimin ba simfi simfi a ciki. Kuma akwai wanda a kai ni wannan tawazun ba zan iya. Maybe ku ciki kullun cikin ɗinki ne sababbi kawai, kullun ɗinki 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 ɗinki. To ko ne da niyyar shi, na malamanu bin niyyat. Almuhim, wannan darasin mun same shi a ina? Shi yana tahowa sai ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cin abinci. Ce udunu fakul, matso kusa mu ci. Ya ce ya Rasulullah, inni sa'im. Ya ce udunu uhaddithuka anis sawmi aw anis siyam. To ka zo kusa kusa mana in baka labari akan azumi. Inna Allah Tabaraka wa ta'ala wada 'anil musafiri shatr as-salat. Ai shi matafiyi Allah ya rage mai rabin sallah, mana raka'a huɗu sai ya koma divide by two, ya zama raka'a biyu ke. Wa 'anil hamili wal murdi as-sawma, mai juna biyu ko mai shayarwa Allah ya ajiye mata azumi. To daga nan malamai suke ta zuwa, me ma'anar an ajiye mata azumi? Su a nan suka fahimci kawai an ajiye mata shikenan, kawai ta je kawai ta ci abinci, khalas, ma assalam. Ko kamar matan mu za su fi son wannan hadisi sosai, in dai ta ji wannan to khalas, ta daina ke. Amma maganar shine in zai ba ta wahala matuƙa, ta ji tsoron abin da yake cikin cikinta ko shi yaron da take shayarwa. To shine ce wallahi laqad qala hu annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi manzo Allah ya faɗi wannan. Allah ya aje ma matafi rabin sallah da kuma macen da take da juna biyu ko take shayarwa an aje musu azumi. To shine yake cewa kash, manzo Allah ya mun tayin abinci kuma gashi ina tafiya kuma na ƙi ci. Yake cewa fa ya lahfa nafsi Allah akuna ta'imtu ta'aman nabi sallallahu alaihi wasallam, kai tona da ma na ci abincin manzon Allah. Sai ya ƙirga shi a ga wane Anas ya ci abinci tare da manzon Allah ƙwarya ɗaya, amma dai ya dage yana azumi. To shikenan, tunda kana azumi kuma Allah ya rangwanta maka kuma ka ki ci tare da manzon Allah, shikenan. Wannan su ne wanda aka rangwanta musu azumi. Na ɗaya akwai wa musafir, na biyu akwai mara lafiya, na uku akwai mace mai al'ada da kuma mace da take jinin nifasi, na huɗu akwai tsoho da tsohuwa, na biyar su ma an haɗa su guda biyu, mace mai juna biyu ko mace mai shayarwa. Wannan su ne da aka rangwanta musu azumi. Don muka za mu tashi, ok, al-iftar. Amma maybe za sai mun kawo maganar Sha'ban, yau hadisan Sha'ban, to ina ga za su yi fa'ida sosai don babin tunatarwa. Allah mai girma da kuka datar da mu fi duniyar akhirah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta,
البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.